صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال رحمه الله تبارك وتعالى: باب جامع. باب جامع. Wannan babi ne wanda ya tattaro nau'o'i daban-daban na ayyukan sallah. Za mu samu nau'i na taqdim da ta'khir. In kun ji na karanta hadisin da ku ba kai gare shi ba, to kun fi ne saukin nemo hadisi sai ku ƙetare shi ku je ga na gaba, saboda tartibi wanga gwalgwadon tartibin sharih ne rahimahullah. عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Wannan babin yana bayani ne akan tahiyatul masjid, sallatar raka'a biyu, sallatar raka'a biyu ga wanda yake so ya zauna. Kenan in zauna zaka, amma in dama sallah za a zo a yi, shikenan da an shiga sallah za a shiga ta farilla ko ta nafila, ko da raka'atai alfajr ne, in su za ka yi dama sallah za ka yi, kenan ba zan can zama za ka yi ba kai, sai ka yi raka'atai alfajr cinka, sai ka ci gaba da zaman ka, wannan ba matsalar komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: idza dakhala ahadukum almasjida, idan ɗayanku zai shiga masallaci, idan ya shiga masallaci, fala yajlis, to gai ya zauna, hatta yusalli rak'atayn, har sai ya yi sallar raka'a, ya sallaci raka'a biyu. Wannan ya daga cikin sallolin da wasu malamai ke ganin salat zawatul asbab, ko da a lokacin hani ne, tunda ba a ƙayyade shi da wani lokaci ba banda wani lokaci, kenan kana aika yi shi a yanda wasu malamai suka nuni aka wannan. Takaice wannan hadisin shi na karantar da sunnantakar wannan sallar raka'a biyu, balma wajabcinta, tunda an hana zama sai mutum ya sallaci wannan a raka'o'in guda biyu. Kuma shi nuna kenan mustahabbi ne in mutum zai shiga masallaci, ko da zama za a yi a tattauna, to shi yau a rawallar shi, saboda ya shiga ya samu damar yin wannan sallar ko wannan raka'ar guda biyu. عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: كنا نتكلم في الصلاة، يكلم الرجل منا صاحبه وهو إلى جنبه في الصلاة، حتى نزلت: وقوموا لله قانتين، فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. وأن حديث ينا بيان haramcin yin magana cikin sallah in dai ba da niyyar gyaran sallah ba. Daga Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu qala: kunna natakallamu fi salati, mun kasance muna magana cikin sallah, yukallimu ar-rajulu minna sahibahu, ɗaya daga cikin mu yana ma abokin shi magana, wa huwa ila janbihi, yana gefen shi a cikin sallah, fi salati, a cikin sallah, hatta nazalat, har sai da Allah sabkar wa qumu lillahi qanitin, kana hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, كان قانتين بمعنى أي صامتين. فأمرنا بالسكوت، أنك أمرتيم دمي شرو، ونهينا عن الكلام، أنك هنيمو دقا مغانا. Kenan wannan hadisin sai an hana magana cikin sallah sai in kuskure ne, wannan kuma hukuncin shi daban, ko kuma wanda bai sani ba shi ma yana iya shi kuskure ya yi magana cikin sallah bai sani ba, kamar yadda sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muawiya to ibn al-Hakam as-Salami ko as-Sulami da ya zo gari bai sani ba yi magana cikin sallah, inda na dan kawo wani daga cikin ma'anar wannan hadisin a cikin hadisin Abu Hurairah na sahabin da ya tsare cikin masallaci. To ne shi da ya zo ya magana cikin sallah bai sani ba, an ka ja shi aka gaya mai cikin hikima. عن عبد الله بن عمر، كن حديث عن عبد الله بن عمر وأبي هريرة رضي الله عنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة، فإن شدة الحر من فيح جهنم. وأن حديث عبد الله ابن عمر yake cewa hadisin Abdullah Ibn Umar da kuma Abu Hurairah suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ishtadda al-harr, idan zafi ya tsananta, Idan zafi yayi tsanani, fa abridu anis salati, to ku yi ku shiga da sallah cikin lokacin sanyi. Kenan abridu, a shiga cikin lokacin sanyi, kenan dan jinkirta ta shiga lokacin da rana zahin ta kare. A yi mun yi bayanin in mutum zai shiga wuri kawai Masar, amsara, aimana, a'tama, asbaha, adha, abarada, shiga lokacin sanyi. Fa inna shiddatal harri, domin tsananin zahir ranakin nan, min faihi jahannama, na daga cikin mi lumfashin jahannama. Wuta an ka hura ta har ya kai sashen tana cin sashi, sashen tana cin sashi, tana ƙone jikinta ita kanta wutar. Sai ta kai ƙara wajen Allah cewa tana ƙone kanta. Sai Allah ya ba ta damar ta lumfasa sau biyu. Manzo Allah ce in ku ji tsananin zahi, to lumfashin wuta ne. Wuta ne ce ko rana? Wuta. In kun ji tsananin sanyi ma, to lumfashin wuta ne, lumfashin wuta ne. Shi yasa kenan tun da sallan da ake yi dama dan a kauce ma wuta ne, to kenan in ta lumfaso, to a kauce ma wannan lokacin, sai a jinkirta ga ayi sallah har ta dan shiga cikin zahin ta ya rage. Shi yasa kenan sunna a sallar az-zuhr, idan ana tsananin zahi, kar a yi ta cikin tsananin zahin, a jinkirta har lokacin da kaihin rana ya rage sai a yi sallah. Kenan in za a jinkirta kuma, har da kiran sallan za a jinkirta, ba wai sallah kaɗai ba. Kenan ba a bar a kira sallah kuma a jira a jinkirta, duka za a jinkirta su tare. Na'am. A'a, tsananin zahi an gace. Ashe tsananin sanyi bai ragewa. Wata sallah za a jinkirta ta bai rage. Asuba in ka jinkirta ta lokacin da ta da shi sha, in kana jinkirta sanyin na tsananta, kana jinkirta sanyin na tsananta. Kenan saboda addini ba kuntatawa cikin shi, dan gar mu samu takura da matsala, Allah ya kawo mana wannan sauƙin na cewa mu jinkirta sallah har lokacin da muka samu dama dama. Dan yana iya yiwa wurin da ba fanka ko ga rana ake sallar ma ko sauransu. Kenan kun ga in ta dan kare da sauƙi, kuma ba a cewa a yanzu muna da fanka, muna da AC. A'a, wannan sunna ce, inda yanayi ya yi zahi to a dan jinkirta, saboda in kai ga hanya cikin mota ka taho, wani watakila ƙasa zai tahowa. To taƙaice dai sunna ce wadda manzo Allah bar mu kanta dan samu wani ci gaba na rayuwa, bai hana mu wannan kiyan. عن انس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شدة الحر، فإذا لم يستطع أحدنا أن يمكن جبهته من الأرض بسط ثوبه فسجد عليه. Daga Anas radiyallahu anhu yake cewa kunna nusalli ma'a rasulillahi, mun kasance muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi shiddatil harri, a cikin tsananin zahi. Fa idza lam yastati ahaduna, idan ɗayan mu bai samu dama, bai iya an yi makkina jabhatahu, ya tabbatar da goshin shi, min al-ardi, ga ƙasa, to basata thawbahu, sai shimfiɗa rigar shi, sashen shi jikin kayan shi dan shimfiɗa. In hannu riga babba ne, ka dan shimfiɗa shi. In rawani gare ka, dan shimfiɗa. In rigar ka da ne, ka dan shimfiɗa, sai ka samu sauƙin yin sajada saman ƙasa mai zahi. Fa sajada alaihi, sai ki sajada akan shi. Kenan wannan yana nuna cewa ko da an jinkirta sallar azhar, ba wai zahin kwata kwata zai hita ba, har na la'asar ana iya rago zahir rana, saboda ya rage ne, rana tana zahi, watakila har kusan faɗuwar rana ba ta rasa zahi. Wannan na'am. Eh, na kuji shi na yi tambihi. Wanda hadi man nasi ne ƙetare, man nasi ko na san da shi, ana gaya muku. Kenan ya halatta mutum ya sajada kan tafi ko kan wani sauransu. Sai an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama: man nasiya salatan falyusalliha idha dhakaraha, la kaffarata laha illa dhalika. وتلا قوله تعالى: وأقم الصلاة لذكري. ولمسلم: من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها. وأن حديث أنس هنا بيان Mutum zai ramka sallah ne lokacin da ya tuna kai tsaye, ya gaugauta yin ta in ya tuno. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salatan, duk wanda ya mance sallah, falyusalliha idza dhakaraha, to ya sallace ta lokacin da ya tuna, idza kai tsaye da tuna je shi ko da lokacin hani ne. La kaffarata laha illa zalika, ba ta da kaffara sai wannan. Wa tala qawluhu ta'ala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanto fatar Allah da yake cewa wa aqimis salata li dhikri, kenan ka tsayar da sallah dan tunani dan ambatona. Wa wali muslimin man nasiya salatan, duk wanda ya mance sallah aw nama anha, ko yayi kwana ɗauke shi bai yi ba, fa kaffaratuha an yusalliha idza zakaraha, to kaffarata yayi ta idan ya tuna. Kenan wannan shine asalin lokacin sallah wadda mutum ya mance ko da lokacin hani ne zai je shi yi ta. Kenan wajibi ne ga wanda ya mance sallah ko kwana ɗauke shi ya ramka ta idan ya tuna, sannan kuma ya gaggauta wajen ramka ta, saboda lokacin da tuna in ya jinkirta to zai shiga cikin sakacin da ana iya ba shi zunubi. Sannan kuma kenan da kwana ɗauke mutum ko kuma mantuwa ta kwashe shi ya mance sallah bai da zunubi, saboda qawluhu ta'ala rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Wannan kenan. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن معاذ بن جبل كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم تلك الصلاة. Wannan hadisin kenan kusan ya maimaita hasso ma'ana biyu da suka wuce, wanga na uku ne. Jabir radiyallahu anhu, wannan hadisin yana bayanin halaccin mutum mai nafila ya ja sallah ga mai farilla. Kai nafila za ka yi kuma ka zan liman ga mai farilla, sabanin yadda mazhaban Malikiya suka ta kan cewa mai nafila bai jagorancin mai farilla ga sallah. To nan Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ke cewa anna Mu'adh ibn Jabal, Mu'adh ibn Jabal kana ya kasance ba maso ɗaya ba haka yake, ma'a yusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhirata, sallar isha'i, thumma yarji'u ila qaumihi, sai ya koma gida wajen mutanen shi, fa yusalli bihim tilka salata, sai shi musu wannan sallah. Saboda shi cikin gidajen Banu Salima yake, wanda kuma mun kun ishara can baya cewa gidajen su nesa yake, kuma wannan saboda shi shine hisu falala, shi hisu karatu, kenan sai su jira sai ya zo sai su yi isha'i tare da shi. Shi ne muhari har ya tsananta musu sun ka sai kara sai labari zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya mishi nasiha cewa karanta sabbi da hal da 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 shamsu wa duhaha. Yana ya halatta mutum mai nafila ya yi sallah ga mutum mai farilla, ba wani matsala ba ne, saboda innama ju'ila lima yutamma bihi, a cikin ayyuka na bayyana ake nufi a nan wurin. Sannan to bil aksi fa, idan mai farilla jami nafila, wannan ko ya mahi muhimmanci, tunda ya min babu aula. Idan mai nafila ja mai farilla, to mai farilla ma yana jan mai nafila, musamman ma akwai hadisai wanda suka ishara ga wannan ma'anar. Kenan ya halatta ko da ka sallar farilla sai ka iske wani za a yi, kai ka maimaita ta, amma a matsayin mi kai wajen ka a matsayin nafila take. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على آتقه منه شيء. أبو هريرة كتشوى manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gad ɗayan ku yi sallah fi thawbil wahidi, a tufa da tufa ɗaya, laysa ala atiqihi minhu shay, ba komai saman kafaɗa shi. Kuma na ishara ga wannan hadisin wajen hadisin da Jabir ya musalla fi thawbil wahid ko to saboda ana son mai sallah in zai sallah zai gana da Allah, yayi shiga ta kamala, yayi ado, dan Allah ce khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kenan ya kasance Ibn Abbas daddare inda ya kiyamun laili ta yi cikin dare ya zaɓi kaya mafi kyau na ƙasan akwati ya sa su, ya sa turare, a ce ina za ka ce ai Allah ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjid, ya je sallar dare. Daga can girmama Allah, girmama mi dakunan Allah da ibada Allah, za ka gana da Allah a rayuwa ta duniya. Yau da wani shugaba zai kira ka ka tattauna da shi ko ka ziyarce shi, sai ka tunanin wani kaya da ka sawa, to wannan za ka je gaban Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shine kenan ya kamata mutum ya sa kaya cikakku. Kenan kaka je in kana misali da za ka kaddara mutum kaya ɗaya gare me kaya ɗaya zane ɗaya gare ka, baka da rida, baka da riga, kaka ce bari dama shiga kuguna in je in sallah sama ba komi, kaka haka nan. Kaka ce kun to bari in yawa sama in bar ƙasa ba komi, a'a, sai ka gilma shi, ka ɗarmo ko da ɗaya ne ƙasa ɗaya ka haɗa ya bi ya wuce ƙasa, ko kuma ka yi ɗarmin da ake yi ya ɗarmo nan ga baya sai ya koma ta wuya, sai ka ɗarmo shi nan bayan ka.
Ka sai samu dai wani abu ya hau sama, ko ka ittiba irin da an hajji ke yi ga dawafi na farko, ya dai samu wani abu ya hau sama ka hada sai ya sauka ƙasa. Kenan gar mutum ya je da riga da wando ɗai ba riga, ko kuma riga ɗaya ban da ba wando, kenan ya buga zanen duka ya bi har ƙasa. Shine kenan mutum gar ya yi sallah da wannan saman kafaɗa shi babu komi. Dan al'atiq nan ne al'atiq, almankib kuma nan ne, al'adud nan, al'unuq al'unuq al'atiq almankib al'adud al'adud al'ibt. Na'am. Yayi yana yi alaikum insha Allah. Kenan mutum ya kamata ya kama ya sa kaya na kamala wurin sallah. Mutum yana zuwa da irin kaya matsatsu, kayan gudu ko kayan kwana masallaci, kaga wannan bai dace ba, bai girmama wannan ibada ba, bai aiki da umarnin Allah ba. Allah ya maka ni'ima, ya baka kaya kammalallu wadatattu, ka zo da matsatsi ke tattu tsohi masallaci ka ɓoye na ƙwarai can, kaga ina gode Allah, Allah da ya baka ka zo ka gada mishi ya gani a masallaci. Ya kamata mu kula da wannan. In ana kula da wannan za ga masallaci ya zama yanayin shi mai kyau ne. Baka zama masallaci ba nan warin kaza nan warin kaza, wani mai bakin mai ya zo ya gyara mota shi ya zo da kaya masu dauɗa ya shigo, duka wannan bai dace ba, kamar da za mu gani a cikin hadisin Jabir insha Allah subhanahu wataala. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته. وأتي بقدر فيه خضرات من بقول، فوجد لها ريحا فسأل فأخبر بما فيها من البقول فقال: قربوها إلى بعض أصحابه كان معه، فلما رآه كره أكلها قال: كل فإني أناجي من لا تناجي. عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل البصل أو الثوم أو الكراث فلا يقربن مسجدنا، فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو الإنسان، وفي رواية بنو آدم. Wannan hadisan guda biyu ko kuma dukan su hadisin Jabir ne. Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man akala thuman, wanda bice tafarnuwa, aw basalan ko albasa, falyatazilna, to ya kaurace muna, aw liya'tazil masjidana, ko ya kaurace ma masallacin mu, wal yaq'ud fi baitihi, ya zauna gida yayi sallah, ba wai halal ba ne, yayi kuskure tunda bai iya wanke shi. Wa utiya bi qidrin, sai an ka zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam da tukunya, fihi khadiratun min buqul, akwai kayan legim ciki, kayan legim wanda ya shaye da su tahornuwa da albasa da attarugu da faburon cikin tukunyar. To lokacin manzo Allah sama su ne buqul, shi sa albaqlu akwai albuqul da kuma albuquliyat. Shi sa baqala inda ake sai da kayan abinci, asalin ta da wurin sai da kayan miya ne, alimentation da baqala kayan miya ake saidawa, amma yau da gobe sai zama da cewa baqala har da wurin da ake sai da kayan miya da kayan abinci duk kayan yau da gobe. To asalin ta duka in ka ganin supermarket muna cewa baqala shine daga bakal ne wanga abubuwan kayan miya kawai, kayan legim su ne ba al-buqul. Kenan khadirat tsanwai ko buquliyat kin ma busashi shine irin su wake, masara da sauransu. Amma khadiratun min buqul wannan su ne kayan legim, kayan damana ko mi ko kayan mi kuce musu, kayan rani ko kayan lambu, kayan lambu ko irin sunan shun nan dunkulalle irin kayayyakin sauransu. To fa wajada laha rihan, sai manzo Allah ya ji wani iska ciki, iskan kenan da kai alaman tahornuwa da su da kurraf da albasa da irin su. Fa sa'ala, sai manzo Allah tambaya, fa ukhbira bima fiha min al-buqul, sai an ka ba manzo Allah labarin abin da a ciki na wa'annan kayayyakin da legim. Fa qala, sai manzo Allah ya ce qarribuha, ku jata, ku jata, bi ma'ana ku ce ku ci, ku gusar da can wajen ku. Ila ba'd ashabihi kana ma'ahu, haka ya ce ma wasu abokan shi da ke tare da shi. Falamma ra'ahu kariha aklaha, shi wannan na tare da shi kin, ko kuma shi manzo Allah da ya ga abokin nashi da ya tura ma shi ma ya kyamace ya ci. Yau an kawo abu manzo Allah bai ce ba ya ce ka ci, kenan sai kai tsoron ga azo haramun ne. To manzo Allah sai ya ga mutumin ya ki ci, sai annabi ce mishi kul fa inni unaji man la tunaji, ci dan ni da kai ba ɗaya ba ne, ina ganawa da wanda kai baka ganawa. Yanzu yanzu Jibril yana ya sallamo mini, kaga ba daɗi muna wahayi ko muna hira da shi baki na warin albasa.
Kai kuma wataƙila sai lokacin sallah in yayi. Kaga kenan ba ɗaya muke ba. Kenan manzo Allah ya bayyana mishi sababin da ya sa kici, kenan kai ka ci ba laihi. Kamar zaman shi tare da Salman ko da aka kawo musu dan annabi kici, ya ce ja ni ban san shi ba, ba mu cin shi wajen mu. Sai Bilal, Salman ya ne ba Salman ne, Saifullah Khalid ne ko Khalid ne ya ja kan shi ta cin damon shi. Kenan kun ga ya ga musu uzurin da ya sa shi bai ci ba. Kuma ka ba wanda sun ka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar kafa ta jakin daji, annabi bai ci ba, sai sun ji tsoron ga a zo annabi ya rena abin hannunsu ko bai yarda da su ba. Sai ce a'a, mu cikin harami mutum ya ihrami haji bai harauta kuma bai gwadi a yau harauta, kuma an ka harauta dan shi bai ci. Sai gaya musu uzuri duka ire-iren wannan shi na nuna mi husnul mu'amalati min annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nabi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama man akala albasala, duk wanda ci albasa, aw thuma ko tafarnuwa, aw al-kurratha ko kuma kurratha, fala yaqrabanna masjidana, kare ya kusanto masallacin mu, fa innal mala'ikata, domin mala'iku, tata'adha mimma yata'adha minhu bani al-insan, tana cutuwa ta ɓangaren wari da irin abin da dan adam ke cutuwa da shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, banu adama, yan adam kenan. Na'am, sunanta kurratha, kaga sunanta ba mu da ita nan, kamar kunna albasa shike, kamar lawashi take kunna albasa, amma duk dai dangin su ɗai. Nan babu shi, ma ka ƙetara wasu ƙasashen da kwai shi inda suke da kayan lambun da yawa, nan babu shi, inda ba wani kawo shi don niyan magani ba ko wani abu haka. Kenan an hana zuwa masallaci, saurara, an hana zuwa masallaci ga wanda ci albasa ko tafarnuwa ko kurasa. To haka zalika ma wanda ya je aiki da bakin mai dakon dakon ya zo masallaci da wannan kayan bai halatta ba. Wanda sha sigari ko shisha shi ma bai halatta ba ya zo ya cika mutane da wari. Haka zalika mutumin da san ƙazami ne, dauɗa, yana iya takura ma wani, dan yana iya sallah gaban wani kusan wani ya zo ya sa ciwon kai ko juwa ya kasa samun natsuwa cikin sallah, to kuma ya zama ya cuta mutum kuma ya cuta mala'iku. Kenan wannan sai mutum shi kiyaye. Shi yasa kuma asalin wani ababen ma ya zama cin su ba a dafa ba makaruhi ne, amma yan ka dahi an karya wannan karhin nasu na warin zai tare da ba haramu ba ne, ana ci tun daga shi ya ce su ci halal ne, amma makaruhi ne. Kuma ko da mutum ya ci gashi zo ya shiga masallaci da iskansu, ya an dahe su to an karya wannan abanki. Na'am.
Ya halatta cin naman jakin daji?
Jakin daji halal ne, halal ne, ana cin shi. Kuma cutarwa an hana a cuta ma mutum. Kaga kenan duk abin da zama zai cuta ma wani, akwai lokacin da mutum za a yi amfani da irin wannan mayuka masu ƙarfi, su ma gaskiya ba su da daɗi wani lokaci, wani bai iya mu'amala da su. Tarzan ko tega ko rob ko bigitago ko konho, dai da wannan ababen wataran ya kamata in ma mutum zai amfani da su a matsayin magani, to ya bari in ya gama sallar isha'i ta gida ya shafa ya lumna jikin shi, ko bayan sallar asuba ta yadda kamin sallar azhar dai iskanta ya here, saboda cutarwa bai dace ba. In kai kana iya tahammulin shi, wani bai tahammulin shi. Na'am. Na'am. To yalla ba da wahi ba ne, yalla ko da wahi ne wataƙila warin su bai mutu ba da kyau, tunda an ce tukunya ko kidir, kidir tukunya ce tana yiwuwa da wahi ne, amma da kala kala ce, kuma tana iya ko an dafa su, ai tahurna ko an dafa ba duka warin ke hita ba. To shi kuma Allah ba wai ƙaramin ba babban warin ba ko ƙaramin ma bai so, saboda shi manzo Allah bai so abin da canza mishi iskan bakin shi. Shi sa lokacin da wasu suke fassara sababin nuzul na lima tuharrim ma ahalla Allah laka cewa zuma ce, shine da wasu mata cikin matan shi suka so su hana shi shan zuma wadda ɗaya daga cikin matan shi ke bashi, sai da manzo Allah ya fito daga ɗakin ta bayan ya sha zuma, sai sun ka nuna kamar suna jin wani iska iska ga bakin shi, sai ce lahiya, Yace zuman nan ta ciyo wani icce, iccen nan ko urfush ko mi cewa kenan cikin ta akwai wani iska. To manzo Allah ma sai ce to in haka ne zuman ma kuta ya barci ya bar sha, dan bai son abin da canza mishi baki. Manzo Allah inda shiga gida ya aswaki, inda hitowa ya aswaki, inda shiga kwana ya aswaki, inda tashi ya aswaki, duka wannan bakin shi canza bai su. To daga nan sai Allah ce lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardata azwajik, dan su yarda su matan naka. To kenan bai dace musulmi ya bar bakin shi da wari ba. Duk cikin littafin fiqh asawaki babi su kutum ake mishi, hadisai barkatai har rasul manzo Allah ya asawaki. To a ce makarancin Qur'ani yana magana wari na hitowa bakin shi, Qur'ani na hitowa wari na hitowa, ai abun bai yi ba. Malaku in mutum na karatun Qur'ani suna kusanto da bakunan su kamar su haɗe mishi baki saboda jin daɗin wannan karatu. To ka bar bakin da wari ya kenan, kaga bai dace ba hanyar alqur'ani ka bata da datti da dauɗa. Ni a asawaki ga bedi nan ka kare ɗan kaɗan ka goge ka goge ka goge ka goge, sai mi nawa kai asara, kuma zai ka samu lahiya da su shinka she ƙarhi kai a zama ana son ka cikin mutane. Duk wanda ke magana ana jin wari ba a son shi. Da Qur'ani wajen ƙahonka kowa ya sani kana magana ana wari wa da ya tsaya tare da kai sai kan mutum shi ciwo. Da kowanne Allah jarabce su wannan ciwo ne amma daga cikin jikin mutum ko cikin cikin mutum ko bakin mutum yana magana wari na hitowa, shi wannan dada bai da lahi kan wannan jarabta ce. Akwai kalar warin bakin da shi kuma in mutum da azumi ne saboda dadewa bai ci abinci daga can cikin tumbin shi warin ke hitowa, shi ko na wajen Allah ya yi kamshin almiski, shi bai da damuwa ba da matsala wannan, sai dai mutum ya kokarta ya goge bakin gwalgwado. Na'am.
Ai kamar yanzu tawa ba wai yana karya alwala.
Tabbas. Aha.
Kuma wani wanda yake mura haka. To ba akan wannan ɗin bai samu ruwa, kuma wani yana kyamar majina. Kai kuma kana da mura, kana da wani notice ko kuma wani abu. To ana samun kana ɗan kyancan ne ya zo.
Ban gane ba.
Mura ne ya dami mutum.
Mi ga da mutum ya hadda mara cikin sallah mene ne matsala? Me matsala ce? Majina ta zo ma ka sa rawanin ka shahi. Shi na gefen ka ina ruwan shi. In dai ba rawanin shi ka shahi da shi ba. Me matsala suke?
Kamar wanda suke shawa
Ya da su. In ba ciwo ba ne wanda zai iya shafo wani. Uzuri na dan adam dole mutum shi haƙuri da shi. Ba an ce kwata-kwata ba. Lallai ba za ka cutar da mutum don maslaha ka ba ko kuma da gangan. Amma wani abun me matsala ciki? Mutane wasu suna damuwa. Dan mutum na kakin shi ko wani abun shi tan shi ta shafa ina ranka. In dai sallah ka ta dame ka har gaban ka babu ranka da wani. Dan tsani ya makan shi bai majana shi. Ba na kashi yana majana yana wai me matsala cikin. In dai baka shafa mutum ba me matsala ranar shi? Abin da ba so in ma na baka shafa mutum baka shafa mishi ba ka hidda majana ka da rawaninka to ya za kai gaba da ka ci tuhata an hana ka jiwa gaba. Ba wani abun nan insha Allah. Na'am.
Malam, wannan ta mata tsoyi ta halatta.
Eh? Ta ba da ta tsohi da ta yara duka haramun ne. باب التشهد. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد كفي بين كفيه كما يعلمني السورة من القرآن التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وفي لفظ إذا قعد أحدكم للصلاة فليقل التحيات لله وذكره إلى آخره. وفيه فإنكم إذا فعلتم ذلك فقد سلمتم على كل عبد صالح في السماء والأرض. وفيه فليتخير من المسألة ما شاء. Wannan babin babu tashahudi, babin tahiya. Tahiya shine wannan gaida Allah da mutum zai yi da kalmomi masu muhimmanci masu daɗi, da kuma sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma sallama daga dukkan bayun Allah salihai. Shine Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ke cewa allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah salati da aminci Allah tabbata gare shi ya koya mini at-tashahhuda tahiya, kaffi baina kaffaihi, ya sanya tafin hannuna tsakanin tafin hannun shi biyu, kama yu'allimuni surata min alqur'ani, kamar yadda yake koya mini sura cikin qur'ani. Kenan yana nuna muhimmancin mi tahiya, yanda ake koyi sura haka ake koya ta.
Yana cewa attahiyatu lillahi, gaisuwa da yabo na musamman sun tabbata ga Allah, wassalawatu da salatoci, wattayyibatu da duk wasu kalma masu daɗi. Assalamu alaika, aminci tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin, wa rahmatullahi da rahama Allah, wa barakatuhu da albarkokin Allah. Assalamu alaina, mu ma aminci tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, da dukkan bayan Allah nagari tun daga mala'iku, aljannu da mutane. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan, kuma lalle na shaida cewa Muhammad abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuma manzon Allah cewa idza qa'ada ahadukum lis-salati, idan mutum ya zauna zaman sallah na biyu ko kuma na farko, falyaqul, sai ya ce attahiyatu lillahi wa dhakarahu ila akhirih, sai ya ambato wannan har zuwa ƙarshe. Wa fihi, a cikin hadisin cewa manzo Allah cewa fa innakum, domin ku, idza fa'altum dhalika, idan kun yi hakan, faqad sallamtum ala kulli abdin salihin, to tabbas kun yi sallama akan dukkan ga duk wani bawa salihi, fi samai wal ardi, a sama da ƙasa. Wa fihi, a cikin wannan hadisi yake cewa bayan mutum ya tahiya, to fal yatakhayyar min al mas'alati ma sha'a, sai ya diba cikin addu'o'in da yake so ya zaɓi wanda yake so ya sa nan wurin mas'ala, roƙo, addu'a. Can da farko sabai cikin sallah sai su ce assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il, Musa wa Isa, na zano sunayen mutane da sunayen mala'iku. Sai Allah ya koya musu cewa to ku ce mi assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ya zama kowa ya shiga ciki. Kenan a nan yana nuna muna lafazin tahiya da kuma fa'idar da ke cikin wannan kalmomi masu kima, masu wanda su ne suka fi abin nan falala. Wannan tahiya kun san sigogi daban-daban ne, amma siga mafi ƙarhi, mafi falala wadda ta zo a cikin riwayoyi ingantattu babu kamar wannan hadisin, wannan siga ta hadisin Ibn Mas'ud. Amma siffofin ba guda ba ne. Kenan wagga ita da ta fi tattaro su baki ɗaya. Mun gane ko? Tirmidhi rahimahullah ke cewa wannan tahiyar yawancin malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai sun fi aiki da ita. Al-Bazzar yake cewa hadisin da fi inganci na tahiya hadisin Ibn Mas'ud, don wajen sahabi wajen ɗarika 20 da wani abu gare hanyar da ta isnadi, wajen 20 da wani abu gare shi don rawaito wannan tahiyya kenan. Babu wata tahiyar ta shi inganci a isnadi a hadisi. Kenan sai mutum ya kiyaye, amma kuma mi ba saɓani sauran tahiyoyin su ma sun inganta, amma canza shi da falala. Wata in kai wannan, wata kai wannan, saboda mi canza da kake zai sa ka zanki halarto abin da kake faɗi. In mutum ya riƙe kalma ɗaya yana ta yi, sai ya zama ya saba da ita. In ma shi na yi wata ran bai nuna cewa mi bai nuna cewa bai gane cewa ta shi ke yi. Kuma a lokacin sahabbai suna da rai, sahabbai suka ce da muna cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu lokacin da manzon Allah shi na tsakanin mu bai rasu ba, amma da ya rasu sai mun karanta cewa assalamu alaika suke cewa farko, sai suka da suna cewa assalamu ala nabiyyi. Kenan sunna ce yanzu malmakin mu ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, tunda yanzu bai tsakanin mu ya rasu, sai mu ce assalamu ala nabiyyi. Wannan sunna ce ta sahabbai, kuma sun fahimci wannan a cikin karantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake musu. Wajen liyatakhayyara min al-mas'alati ma sha'a, daga addu'o'i da suka zo na neman tsari daga mi, daga Dajjal da fitinar duniya da lahira, ko fitinar mutuwa da rayuwa, da kuma addu'o'i irin wanda Abubakar Siddiq annabi koya mishi: Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan shine wurin addu'a na biyu a cikin sallah. Bismillah. Addu'a wadda mutum zai sa buƙatar shi cikin sallah, in ma kai cikin sajada, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa amma sajada a yawaita yin addu'a ciki, saboda mi ya fi cancanta da dacewa da a karɓa muku cikin sajada kenan. Nan kuma nan bayan tahiyya kamin ka sallame, manzo Allah ce mutum ya zaɓi addu'a cikin waɗanda sun ka zo a sunna, ya zaɓi mai kyau wanda yake so shi ya hiso ya sa. Kenan nan ne wurin sallah. Amma bayan sallame daga sallah ba addu'o'i ake mi ake yi, azkaru ake yi, du'a'u ibada ake yi, du'a'u ibada.
Shine wannan tasbihin da takbir da tahlil da ayatul kursi da sauransu. Kuma za mu gansu nan. Yan sabanin masu dole sai an tsaya bayan sallama daga sallah ayi addu'a ga walidan walidanmu, wannan kuskure ne ta bangarori da yawa. Abu dai na farko bai zo ba, alhamdulillah, bai zo ba a sunna. Saurara, bai zo ba a sunna wannan ababen da ake yi, saboda ko shawara za ka ɗauka, Allah ce wayi fa idza qadaytumus salata, me Allah ce? Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Shikenan, kaga musalla udhkurullah, ka ambaci Allah, ko nan zaune za kai ko ka tai hanya kai ta rage gare ka, nan ba shawara bace. To cikin sallah fa manzala ce Musa addu'a nan. To gashi kuma ga abin da an karwaito, wanda an karwaito manzo Allah shi na yi ga sunan tasbihi, tahlili, takbiri, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal ikram, ayatul kursi, ga sunan. Sannan kuma a hankalce sallah ganawa ne ake yi da Allah, ganawa ne ake da Allah. To kai ka sa buƙatar ka tun kana ganawa da Allah, ko ka sallame ka kare sannan za ka kawo buƙatar ka cikin ganawa da Allah mana. Ko a hankalci an ka ce zai ka ziyarci shugaban ƙasa, za ka da kana da ganawa da shi ta musamman, kai a matsayinka na wakilin jama'a, sai ka je kun gana, kun gama gana komai da kuma an kakkai, to shikin to shi to shikin to shikin ka hito ka zo ƙofar gidan ko ƙofar ɗaki, sai ka ce to bari in bijiro da bukatoci na a can waje. Yaya a hikimce ma a hankalce bai ba, idan ka sanya bukatocinka can ciki wajen gana da Allah subhanahu wataala, kuma su ne wasu Allah ya faɗi. Sannan sai hujjar cewa ai Allah ya ce fa idza faragta fansab wala rabbika farghab, faragta fansab wala rabbika farghab, ba matsala, aya ce ta inganta, aya dama duk ingantattu ne. To sahabi da annabi da sahabbai sun yi aiki da ita, dole ka ce eh. To sun yi wanga salati 11 kin da addu'a ga walidanmu ba su yi ba. To saboda haka kai ma ka yi aiki da su yana sun kai aiki da wannan ayoyi. Kuma nan da aka ce ya za faragta kai kadai, faragta fansab ila rabbika farghab, duka damirin na mutum nawa ne? Guda. Kenan kowa shi kayan shi daban-daban. In ma addu'a za a yi, ai kowa ta shi kayan shi. Allah yana cewa fa idza faragtum fansabu ila rabbikum farghabu, yana cewa bai ce ba. Kenan duka ba wani jam'i na addu'a, taro a yi kaza, koyo karanto kaza, karanto kaza. Ibn Mas'ud ya zama masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tarro ana kewaye ana zaune, wasu mutane suna zaune, ɗaya na tsakiya, sai kai kawo kabbara 100, kai kawo tasbihi 100, kai kawo kaza. Ibn Abbas ce kai me kuke yi nan? Me ne kuke? Sun ka ce ai wallahi Abu Abdurrahman alheri muke so. Yace yau mutum nawa ke son alheri bai same shi ba? Mutum nawa niyyar shi ta kware ce amma aikin shi ya saba, mutum nawa? Yace to za ku ji. Ce musu kan min muridin lil khairi lam yusibu. Yace shin ku kun yi sahabba annabi ilimi ne ko dai kun buɗo hanyar bata? Nan cikin su babu sahabi ko ɗaya cikin su. Kawai idan zakalkale. Yace to in dai kun ce sai kun kilga duk abin da za ku ba Allah, to kamata abin da za ka ɗauka ga Allah ma kilga shi. Tunda yanzu kai tasbihi 1000 za kai, wanga kabbara 100 zai kaza 100, kun kilga su dole. To ko abin da za ka ɗauka ga Allah ma kilga. Me shaida nawa kai kilga ta wanda ka amsa ga Allah, loma nawa ka samu kilga su, ruwa kwada nawa kai kilga. Kenan yanda ka ɗauka ka ba da da lissahi, to amso da lissahi. Abin da ba a ce ka lissafa ba, bar shi sake, ya ta yi sake. Allah ya ce musu ku kiyaye dai abin da kuke amsa, in dan wanda kuke ma Allah ne bai ba abin da za ku asara shi. Dan ahsahu Allah wa nasuhu, ba abin da za Allah zai, abin da zai bace wajen Allah naka. Saboda kenan abin da daidai an gama sallah, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, shikenan shine daidai. Wannan ake ƙarshen sallah da ake wannan bai tabbata ba kuma bai dace ba ma. Har ake ganin cewa wanda bai yi shi ba ya yi sabo, ya yi banna, ya ki addu'a, ya ki waye. Sai kuma ana kawo abin da bai da alaka da wannan wurin. An gama sallah an ce ayi li'ilafi ga walidanmu. Walidanmu me suke da li'ilafi? Me suke da li'ilafi? Walidai ina ran walidi da li'ilafi yanzu ya mutu, ka ce mishi li'ilafi Quraish dan sabon Qurayshawa, ya sabon ya shi ina Qurayshawa balle sabon su. Saboda haka kenan Qur'ani albarka ce, lada garai, amma Nan wurin ba wajen shi ba ne ba. Dubar ka ce a wala ni ai lada ne, wannan tunanin ka bayyana wurin ka ɗauki shari'a, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u duni awliya. Na'am. A wannan kuma mun ba da su muke ba, ba su muke ba, ba su muke ba wannan Allah. Na'am. Wannan ba a zama da su, wannan ce bai zama ya ƙyale su, to ba ka zama tashi ta riga da Hausa da komi kana kai kanka. Babi ne. عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال لقيت كعب بن عجرة فقال ألا أهدي لك هدية؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا فقلنا يا رسول الله قد علمنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك؟ قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan ɗaya daga cikin tabi'ai Abdurrahman ibn Abi Layla ya haɗu da Ka'ab ibn Ujra, shine yake ce mishi ala uhdi laka hadiyya. Kaga wannan sahabin zai ma shi wannan tabi'i hadiyya, kyauta, dan sahabbai mafificin abin da suke kyautar shi shine ilimi da kayan fa'ida da abin addini. Shine ke ce mai kana so in maka kyauta ta musamman? Shine ce ya ce mi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kharaja alaina, inna annabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja alaina, wataran annabi sallallahu alaihi wasallama ya hito wajen mu, fa qulna, sai mun ga ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, kada alimna kaifa nusallimu alayka, mun san kaka muke ma sallama, fa kaifa nusalli alayka, to in za mu yi salati gare ka kaka za mu yi? Dan su sun san cewa Allah ya ce inna Allah mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, an umarci mutane da sahabbai da cewa mi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ta sallama sun sani, to salatin kaka ne a matsayin su na Larabawa yan asali Qurayshawa waɗanda su aka sabkar mu Alqur'ani, sun san yaren da ake yi, amma suka ce manzo Allah ba mu san kaka za mu ma salati ba. Kuma ɗaliban annabi ne. Suka ce ai ɗalibai ne ba su ilimi. Ɗaliban wa ne? Ɗaliban annabi ne. Ɗaliban annabi ne, ba muridan wani shehu ba ne, ɗaliban annabi ne. Sai suka ce ba su sanya za su mai salati ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya koya musu, ya ce min qulu, ku ce ga salati ga kaifiya na: Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yabi annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kuma da iyalan annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da iyalan Ibrahim, innaka Hamidum Majid, kai abun yabo ne kuma abun girmamawa. Wa barik ala Muhammad, kai albarka ga Muhammad, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, kai abun yabo ne kuma abun girmamawa ne. Wannan shine salatin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya ma sahabbai. Daga cikin malamai wasu na ganin wajibi ne cikin sallah sai an yi, kuma wannan mazhaba tana da ƙarfi a cikin mazhaba ta Imam Ahmad da Shafi'i. Salati wajibi ne cikin sallah, a zaman farko, na tsakiya, tahiyya da na ƙarshe, duk a sa salati ciki. Dan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da muhimmanci sosai. Su a nasu mazhaba wanda ya ba salatin da gangan sallar shi bata yi ba, kuma wannan kauli mai kyau ne, mai ƙarfi ne. Dan sai mutum ya faɗi wannan sallar, wannan salatin don yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ke wajibi ne mutum ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman ma a ta ƙarshe, amma kuta tsakiya ma mutum shi, kuta tsakiya ma mutum shi. Wannan haƙƙi ne na annabi akan mu, kuma in kai ribar ka ce, na Allah zai ma salati 10 sallallahu alaihi wasallam. Kenan yanzu mun lura cewa salati wanga annabi ne ya koya mawa, ya koya masa habban shi. Sannan kuma daga cikin abin da ya daga darajar annabi mu sallallahu alaihi wasallama yar yawan salatin da ake mai kare adadin yawan musulmi duniya, kuma kowa salati yake mishi ko da yaushe, ko da yaushe, musamman wunin juma'a da daren juma'a. Manzala ce mai yawa salati gare shi saboda salatin da ake mai tana zuwa gare shi. Kuma kai in kai Allah ya ma 10, in kai 10 Allah shi ma 100. Kenan ka yawa tai alkhairi ne gare ka. Na'am, na'am.
Malam, tambaya da
Eh, tana zuwa yanzu, yanzu ta zo. Ta bayan tahiya ce. Cewa in sanya cikin sallah ta na'am.
Yanzu misali zan fara addu'a ne kuma sai na yi salati ga manzon Allah kawai sai na fara addu'a.
Ban ji ba.
Misali yanzu zan fara addu'a ne sai na yi salati ga manzon Allah kawai sai na ci gaba da addu'a.
Yayi. Amma abin na farko ka fara yabon Allah. Yabo ka karanta Fatiha misali, ya yabo ne mai ƙarfi. Sai ka salatu annabi, sai ka nemi gafara kai kanka kana da zunubai ai. Dan su yaye maka shamaki, ka nemi gafara sai ka yi addu'a. Shine yake so. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وفي لفظ لمسلم: إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربعين، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، ثم ذكر نحوه. وانا حديث كان شيما بيان الدعاء باين تهية، الدعاء باين تهية. أبو هريرة رضي الله عنه كتشوا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو، من الله صلى الله عليه وسلم ينا الدعاء yana cewa mi Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ni ina neman tsari da kai, min azabil qabri, daga azabar kabari. Azabar kabari gaskiya ce, mun ga hadisi Ibn Abbas. Wa min azabin nari, da kuma daga azabar wuta. Wa min fitnatil mahya, da fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa imma a fitine ka ka bace ka, amma shi manzo Allah bai zai samu wannan ba, sai dai koya mana yake yi. Amma ina fassara mana ma'anar fitinar rayuwa. Mutum ya bi kuɗi ya lalace, ya bi sha'awar mata ya lalace, ya bi shubha ta bid'a ya lalace, duk fitinar rayuwa ce. Da mutum dan kware ne shi lalace, ya ga abun banza na birge shi, to fitina ta same ta rayuwa, ya lalace kenan. Wal mamati, da kuma fitina ta mutuwa, sai mutum ya zo mutuwa sai shi ridda, ko kuma sai ya zo cikin kabari a tambaye shi kasa ba da amsa, duk fitinar mutuwa ce. To mutum na da neman tsari daga wa'annan. Wa min fitnatil masih Dajjal, da fitina kuma Dajjal. Dajjal wanga dujal kuka ce ku Dajjal. To Dajjal ɗaya daga cikin ɗayan adam ne, kangararren bawa ne, kafiri ne, shi zai zo ƙarshen duniya, shi ne fitinar shi. Kuma babu wani annabin da ya gabata face ya ce mutanen shi, Allah ya tsare ku daga fitinar Dajjal, ku yi hankali daga fitinar Dajjal. Tun daga annabawan da suka wuce, kowane annabi ya tsoratar da shi me fitinar Dajjal. Dan fitinar Dajjal mummunar fitina ce, mai matsala ce. Dan duk fitina in mutum ya mutu ai ya tsira. Ta Dajjal ko mutum ya mutu ya bar shi ba, yana tadda shi cikin kabari ya ɓadda shi Dajjal. Shi sa kenan kullum mutum shi ne matsali daga fitan Dajjal. Wa fi lafzin li Muslim: idza tashahhada ahadukum. Ya ce Dajjal makareci mai mugun ƙarya, sannan shi ce shi Allah ne, haka kenan ba wanda ka ƙare shi, shi ce shi Allah ne. Kuma ya maka wani abu na sihiri, sai ya ce bari ka gani, ai ruwa sai ruwa su zubo, kai ga ruwa na sa zuba, ya ce kai ƙasa hiddo haki, sai ta hiddo haki. Ya ce mana cikin kabari taso, ya ce jira, kai baka da Allah ba ne ni taho mutai, ina kabarin babanka, ka ce gashi, sai ya buga, sai babanka shi taso da yan sandar shi da komai yana tahiya, sai ya ce kuma kwanta, kuma ya kuma mutu. Kaga yanzu mutum bai nemi tsari daga Allah, daga wajen Allah sai mi sai ya bace. Amma mumini shi yana ganin shi sai shiga rubuta kafir, akwai kafin da fa'un da ra'un gare shi, yana ganin sai shi karanta shi, sai shi karanta shi. Yanzu wani sai ya ce ya za a yi ko da ba mumini ba ne kai ga abu rubuce kuma ka bi shi ka bace. Wani haka ya ce yana mamaki. Yanzu masu sayan sigari, an rubuta sigari tana cutar da ka, kuma ya ba da kuɗi ya sauya sha, ko ba kanan mene ne rashin shari'a? Ya gani gashi an rubuta da Larabci da Ingilishi da Faransai, ya ga taba tana cutar da, tana sa kansar, tana mi tana mi, sai ma wani kwalin ma sai an rubuta cewa tana kashe kaza cikin kaza cikin ƙasa ko cikin duniya, amma ya sai ya kunna wata kuma sha. Ko ba haka ne ba? Ba sai sun ce ba inna ma nahnu fitnatun, kuma a bi su a bace. To duk lamarin ka shi. To kenan kaga kake mamaki mutum ya ga an sa kafiri kuma ya bi shi, bi shi. Saboda haka mutum shi ke alaikum salam. Na'am.
Malam, a cikin Qur'ani akwai sura 10, aya 10 aka ce
Hey.
ina neman tsari daga sharrin.
Mutum ya ce ta insha Allah Allah zai tsare shi. Tare da kuma wayan addu'o'in da kuma kusancin fitina, duk wanda ke biyan kiɗa da waƙa inda Dajjal ya zo sai ya bi shi. Duk yawancin mabiyan shi da mata da yara, duk mabiya kiɗa da waƙa ba su da ya zo ta ya zai.
Ya zo kawai ta yaɗe zai kawai taro za a biya ta. Fitan Dajjal da yawa ce, Allah ya tsare mu daga fitan shi. Kuma shi nan da ran shi yana nan, yana nan. Tamim ya gano shi. Kun san sahabi Tanimu Addari ko Ibn Aus Addari ya gane shi tun kama shi musulunta wata ya gano shi, kuma ya zo ya gaya annabi, kuma annabi ya gaya masa sahabbai haka ne. Yana nan da ran shi, yana nan ƙato ɗarmi cikin sarƙa yana nan. Kenan a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan tashahhada ahadukum, idan ɗayan ku ya wannan Isa da kashe shi, annabi Isa ko Babiluddin ba, idza tashahhada ahadukum, idan ɗayan ku zai yayi tahiya, falyasta'iz billahi min arba'in, ya nemi tsanin Allah, ya nemi tsanin tsari ga Allah daga abu huɗu. Ya kulu, sai ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama, ya Allah ina neman tsarin ka daga azabar jahannama. Thumma zakara nahwahu, sai faɗi sauran addu'o'in. Kenan wannan addu'ar mutum shi kiyaye da ita, ya kula da ita. Wannan kenan. In ka ce Almasihu kawai an ƙyale, wa ake nufi? Wannan Isa ake nufi. So shi Almasihu Isa, shi kuma ga Almasihu shi ko sai an gaba da Dajjal. Dan shi an ce mishi Masihu Dajjal, masihu ne saboda sai ya yawo duniya ga ko ina, sai ya zo cikin kwana 40 kawai sai ya game ko ina. Makka da Madina kaɗai bai shiga. Makka da Madina akwai mala'iku suna nan bakin ƙofa, bai shiga. To amma duk ko ina sai ya je tattaka ko ina. To masihu lannahu yamsahu al-ardha kullaha bi akhmusihi, ana ce mishi masihu. Da Almasihu Isa shi kuma wataƙila an ce dan bai da kurhin ƙafa na ƙasa, akhmus, kawai shi miƙe tace ko ne ko dai wani abu can daban. Sannan sababi na biyu na sa masihu shi Dajjal, shi idan shi guda lalatacce ne, masihu al-ayn al-yumna, idan shi na dama ya lalace, ya lalace kamar yadda ka san inabin da ya rube haka na ijje shi ta yi ta bullo ta lalace. To shine masihu Dajjal. Shi kuma Isa, Almasihu Isa ibn Maryam yake. An na'am, eh, so da ba ƙarshen sallah ko ƙarshe ba, eh, so da. عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنهم أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. قال: قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. عبد الله بن عمرو بن العاص yake cewa daga Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhum annahu qala, dan da Abdullah ibn Amr da shi Amr ibn al-As kin da Abu Bakar duka sahabbai ne, shi san ce radiyallahu anhum, annahu qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: allimni du'aan, koya mini wata addu'a wadda ad'u bihi fi salati, in yi addu'a in yi ta cikin sallah, ta cikin sallah. Kaga masu fiqhu inda ake sa addu'a ina cikin sallah, ba bayan kare ba, bayan kare ba. Qala, sai manzo Allah koya mishi cewa mi? Qul, kace: Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, zalamtu nafsi zulman kaseeran, na zalunci kai na zalunci mai yawa. Kamar Abubakar kace zalunci kanshi da yawa. Na'am, wannan na daga cikin karyawa, dan shi Allah in ka yarda da zunubinka to ka bi mataki babba na ayahi maka. Shi sa sayyidul istighfar ma me cikin shi? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana ala ahdika, aha, a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Ƙarshe me nake so? Wa abu laka bi dhanbi, na yarda ni mai zunubi ne. Ka gani, shi sa ko addu'ar Annabi Ayyub zunnuni, abin da yasa manzo Allah ce karɓaɓɓa ce, farkon ta mi? Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ƙarshen ta ni ne zalimi ne. Ka yarda, amma ka kangare kana ganin a kai waliyi ne, kai na ƙwarai ne, kai ustai, kai kaza ne. Kaga wannan matsala gare shi. Dan wajen Allah yana kallon zunubai ko kuma lada saɓani da muke kallon su. In ka kallon ga zunubin ƙato ne ka tsorata, to wurin Allah sai zama dan ƙarami ne, sai shi yayi. In ka kalli cewa ba komai ba ne, a wajen Allah ya yi girma. Shi yasa in ka kai kuskure, ka kalli dan ƙaramin kuskure, kalli wa ka saba ma, kalli Allah, Allah. To shi ne. To in kan kai aikin lada sai kana ganin ai ba wani abu ne, kai to ina dan kokarta ne, to wurin Allah sai shi girma. Amma kana ganin a'a mu mun yi, a ina lahi, na yi kaza, na yi kaza, to wurin Allah sai ya ga ba komai ba ne ba. Kenan sabanin da za mu kalle shi, mutum in ya race mai zunubi ne, to matakin na gafartawa ne. Kuma zulmun nafsi nan ga Ya danganta, ba zulmul ghairi ba ne ko zulmul akbar, kan shi ne zalunta kenan. Wataƙila mai bai tashi irin ƙwazon da ya dace shi ba. Dan in ka taimake kanka kai ba ta wahala wurin ibada, taimakon ta ne kai. In ka biye mata, ita tana son kasala, sai ka biye mata kai kasala, to ka zalunce ta. Dan za ka ta mahallaka ne, ku huta ku huce tare, ku sha azaba tare, shi ne matsala. To duka dai wannan i'tirafi da zunubi, zalamta nafsi zulman kasiran wala yaghfiru dhunuba illa anta. Ka tabbatar ma Allah shi ke gafarta zunubai, cewa shi ɗai ke gafa, ba mai gafarta zunubai sai shi. Faghfir li, Allah gafarta mini, maghfiratan min indaka, wata gafarta musamman daga wurinka, warhamni, Allah ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim, Allah kai ne mai gafara kuma kai ne mai rahama. Kenan kun ga wannan addu'a mai kyau wanda ya fara da isti'tirafi, mutum ya yarda da zunubi, ya tabbatar da tauhidi cewa ba mai yahewa sai shi Allah shi kadai. Addu'a ce mai kyau, mustahabbi ne mutum ya kiyaye ta zan kiyanta. Kenan ko da ba ga addu'a ba, yawancin addu'in in kana yi ya kamata ka fara da mi da itirafi da yarda da zunubi. Kenan ka san kai mai laihi ne. Sannan kuma mu san yanda Abubakar Siddiq yake son alkhairi, har yake neman Allah subhanahu wataala shi gafarta mishi zunuban shi da sauransu. عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها: سبحانك اللهم ربنا بحمدك اللهم اغفر لي. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا بحمدك اللهم اغفر لي. Wannan hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa, ya kare ko akwai sauran? Take cewa: ma sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salatan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi wata sallah ba, ba'da an nazalat alaihi, bayan wannan surar ta sabko, idza jaa nasrullahi al-fath, illa yaqulu fiha, face ya faɗi cikin wannan sura: subhanaka allahumma, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, wa bihamdika, kuma tare da gode maka, allahumma ghfir li, to Allah gafarta mini. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuma, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah salati da amince tabbata gare shi ya kasance, yuksiru an yaqula, yana yawan faɗa, fi ruku'ihi wa sujudihi, a cikin ruku'in shi da sajadar shi, yana cewa mi? Subhanaka allahumma, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, rabbana bihamdika allahumma ighfir li, ya kai Ubangijinmu, tare da gode maka, Allah gafarta mini. Wannan sura ta suratul Nasr ta sabko ne ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin tafsirin ta, Umar ibn Khattab, lokacin da sahabbai ko su daga cikin fadawan shi suka ce ya yake sako musu Ibn Abbas yaro ƙarami cikin su, sai ya gwada shi, yana so ya gwada musu muhimmancin Ibn Abbas, sai tambaye su, su ku malamai, ko fassara min idza jaa nasrullahi al-fath. Ko sai ya ce ai Allah ya ce idza jaa nasrullahi al-fath, idan nasr, taimakon Allah ya zo da fathu Makka, wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, afwajan, to ka sabbih, kai tasbihi, bihamdi rabbika, tare da gode Ubangijinka, wastaghfiruka, muka shiga mishi gafara. Kowa fassara hakan. Sai ce kai Ibn Abbas, me kake gani ga suwakin? Sai Ibn Abbas ya ce ai sanarwar rasuwa ce Allah ke gaya manzon shi. Sai Umar ya ce lalle ni ma haka na fahimta. Kenan shi yasa dama duk ibada in an gama, kaga idan an gama hajji ana istighfari, ana kuma ambaton Allah da zikiri da sauransu. Idan an gama sallah kuma mi ana mi? Ana istighfari. To duk ƙarshen ibada ana mi? Istighfari. To dama manzo Allah da ya zo duniya ga ya zo kawo wahayi ne, ibada ce ya zo, to ya gama. To shi tunda ko an samu nasrullah kuma an samu fatahu Makka an kare, to fastaghfir ko fasabbih hamda rabbika wastaghfiru. To shi sa ko da ya je wannan shi manzo Allah sai ci gaba da duk in sallar da zai, duk sallar da zai, sai ya faɗa wannan addu'a kin subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfir li, a cikin sajada da cikin ruku'i. A wata riwaya sai Aisha tace take cewa ya ta'awwalu alqur'ana, yana aiki da umarnin Qur'ani, dan saboda alqur'ani ya umarce shi ta aikata. Dama at-ta'wil, in umarninka an kai tawilin shi aikata wannan abu, in labari aka ba da tawilin shi horo wannan abu. To shine ya ta'awwal alqur'ana, shine aiki da alqur'ani. Kenan wannan surar ta sauko a lokacin shine manzo Allah ke aiki da ita. Kenan ya ka mustahabbi ne wannan addu'ar, mu ma mu zan kiyin shi a cikin ruku'i da kuma sajada. Subhanaka allahumma bihamdika, mi subhanaka allahumma bihamdika rabbana bihamdika allahumma ighfir, subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfir li.
Mustahabbi ne mutum zan kiyanta, kuma yawancin ibadu in mutum ya ƙare ya yi istighfari. Shi sa ko zama an kai an gama kafatul masjid mai cikin ta istighfari ne. In sallah ne kuma astaghfirullah, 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 kaga duka wannan istighfari ne, tunda akwai tawassali cikin ta. Mutum ya yabi Allah, ya yabi Allah da cewa Allah ya tsarkaka, sai wannan kin. باب الوتر. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: ما ترى في صلاة الليل؟ قال: مثنى مثنى، فإذا خشي أحدكم الصبح صلى واحدة فأوترت له ما صلى. وأنه كان يقول: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. وأن حديث الوتر وتري صلى الدرجة سنة وتري، ركعة شاء ذاك وتري، ركعة ترني وتري. Da mun san abin da wutiri adadin ne wutiri uku, ɗai, biyar, bakwai, tara, 11, duk wutiri ne. To shine Abdullahi Ibn Umar ke cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗu ba akan minbari, alal minbar, cewa mi ma tara fi salatil layli, ba ya kake gani ga sallar dare? Kenan tambaya ne yayi ya ake yin ta. Sai qala, sai manzon Allah ke ce mishi: masna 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 kadai an ka ce, ma'anar shi biyu biyu, ko masana kadai an ka ce. Kenan ka yi raka'a biyu ka sallame, ka yi raka'a biyu ka sallame, haka kammala. To da an ce masna kadai, ma'anar shi ithnain ithnain. To kenan an ce masna masna, an tabbatar ne, an akkada ne, masna masna, kenan so biyu dai, so biyu, so biyu biyu biyu. Fa idza khashi ahadukum as-subha, idan ɗayan ku yayi tsoron hitowa alfijir, yayi tsoron wayewar sahiya, yana sallar dare, tunda ta dare ce, to autara fa autarat fa autarat fa autarat lahu salla wahidatan, sai shi salla ɗaya, ya raka ɗaya, fa autarat lahu ma salla, sai ta zama witiri ga sauran abin da yi. Tunda in yayi biyu, yayi biyu, yayi biyu, in sa uku yayi, ayin ba witiri ba ne yanzu ko? In yayi ɗai sai ta zama mi cikon witiri, duka sauran adadin ya zama witiri. In yayi biyu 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 sau huɗu ya takwas, da ya ɗai sun zama duka witiri kenan, shi kenan ta cika. In yi tsoron alfijar bullo, in yayi sau biyar haka shi ne kenan. Wa annahu kana yaqulu, kuma manzo Allah ya kasance yana cewa: ij'alu akhira salatikum bil layli witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a cikin dare witri ne kenan. In ka ga alfijir zai bullo, dan ka tsaya ga biyu biyun har alfijir ya bullo baka yi ba, to sai ka yi witri dan ta zama ita ce ta ƙarshe a sallah. Na'am.
Malam, kamar yanzu an ce yanzu an ce 13 ne kawai, ana iya ƙara ta sama 13 ko wuturi ne kai 19.
Saboda wannan hadisin wasu malamai suke cewa kenan sallar dare ba ta da adadi ƙayyadadde, ba ta da adadi ƙayyadadde, saboda manzo Allah ce biyu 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 biyu, in kai tsoron haito alfijiri ka cika da ɗai kenan, in baka yi tsoron haito shi ba kakka cika kai ta yi. Wasu suka ce haka nan kuma dama an rawaito ai wutan ya yi 13, kenan ba dalili ba ne. Wasu suka ce wannan hadisin da dai sauran dalilai masu bayyana, masu ishara ga ƙari, cewa ya halatta mutum ya ƙara kan adadi 11. Wasu kuma malamai suka ce ai bai halatta ba a ƙara kan 11, saboda Aisha radiyallahu anha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance bai ƙarawa akan raka'a 11, ko cikin azumi ko wajen azumi, saboda haka kakka wuce 11. Kuma da manzo Allah ya ce sallar ta falala mai dogon tsayewa, ba wai yawan duki ake so ba, karatu ake so. Shi sa manzo Allah ta dare ɗaya raka'a guda yayi abin nan, ko kuma ce da aya guda yayi karatu, ya ta maimaita ta maimaita ta kenan. Ko kai ma baka karatu da yawa, malmakin kai ta yawan duki, to ita maimaita karatun naka ba lahi ba ne ba. To haka zalika a ce lalle haka ne, yin dogon sallah mai dogon tsayewa ta falala. To amma kuma wanga dalili, wanga hadisin da wasu suna nuna cewa lalle ba kaidadde ba ce da adadi wanda yake mahsur. Sai dai mutum sai kiyaye gyarawa da kyautata sallar shi cikin dare, ba yawan duki ake so a ce kace ka duki 100 ba ɗai. Abin da ake so a yi sallah mai kyau mai kamar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ta kusanto, saboda manzo Allah ya kasance yana karanta har cikin raka'a guda Bakara da Nisa'i da Ali Imran duka raka'a ɗaya. Kenan kaga ba yawan duki ake so ba, sallah ta zama mai kyau ce, haka ake so. In mutum yawan ƙoƙarin nashi bakin gwargwado yayi, in kuma ya zama wataƙila samu damar ya ƙara saboda daren ya mai yawa, to wannan kuma wallahu alam zai iya ƙarawa a inda mutum malamai su ce ganin zai iya ƙarawa. Saboda mujarradin rawaito aiki na manzo Allah bai nuna cewa Dole ne a aiki ai koyi da wannan an kayyade, musamman an samu cikin magana a wanda ya yi nuni da alamun sabanin wannan yankin. Wallahu alam. عن عائشة رضي الله عنها قالت: من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أول الليل وأوسطه وآخره فانتهى وتره إلى السحر. عائشة رضي الله عنها take cewa a cikin kowane dare, min kullin laili, a cikin kowane dare, kad autar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya wutari. Bi ma'ana dare dukan shi, shi da tabbata rana min awwalil layli, tun farko manzo Allah ya taba yin wutari. Akwai da manzo Allah ya sallar shi da dare ya kare farkon dare, wa awsatihi, tsakiyar dare wata manzo Allah ya tashi ya wutarin shi ya kare, wa akhirihi, ƙarshen dare manzo Allah ya yi, amma fantaha witruhu ila sahar, amma inda wutarin shi karewa ko kuma ƙarshen lamarin shi ya kasance yana yi lokacin sahar ne, lokacin sahar jijjihi kamin bullowar mi alfijir, lokacin ne ƙarshen wutiri kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin shi ke kuma lokacin ya yi falala, lokacin ya yi falala. In mutum sun zai iya tashi da dare kamin fito alfijir ya sallar wutiri ya fi. In ya san bai iya tashi ko yana tsammani ya kasa tashi, to shi ta kamin ya kwanta, kamar yadda manzo Allah ya ma Abu Hurairah wasiya, saboda shi lokacin sahar Allah subhanahu wataala ya sauko a sama ta duniya wagga ta dai, ya tambaya wa ke buƙata a bashi, ina mai neman gafara a gafarta mishi. Kaga kenan lokacin Allah ya zo ƙasa, ya zo sama ta dai afwan, sai mu tashi ka tarbi wannan alherin da wannan bonus ta Allah subhanahu wataala, ka yi sallah a lokacin ka samu falala ta Allah subhanahu wataala. Kenan ya halatta mutum shi sallar daren shi a farkon dare ko ƙarshe ko mi ko kuma tsakiya, amma inda ya falala ƙarshen dare, wannan kenan.
Malam, daga an yi sallar isha ma kana iya.
Dama wasu ma sun ce har magariba, sai dai mi sallar isha'i wannan kaga ba wani saɓani. An Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 13 rak'a yutiru min dhalika bi khamsin la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi sallar dare raka'a 13, yana wutiri da raka'a 5. Yana wuti kenan in yayi yana iya yayi 13 ko in yayi misali in biyu biyu kai biyu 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 nawa kenan? Takwas so huɗu ne, sai kai biyar 13 kenan. Ko kai huɗu. Manzo Allah a wata rawa ta rawaito cewa yana yin huɗu, yayi huɗu sai shi kuma uku. Tace amma masu kyau suke yi, masu tsawo kuma, la tasalni an husnihinna wa tulihinna, kenan dogaye masu kyau yake. To nan kuma kenan yana yin wutarin haka raka'a nawa? Raka'a abin nan 13. Kuma Aisha ta rawaito sallar dare daban-daban na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wata ran ta rawaito bakwai, wata ran tara, 11, 13, duk ta rawaito haka. Nan tana cewa yana sallar dare raka'a 13, yutur min zalika bi khamsin, sai shi huɗu biyar tare, ba zama ko dai, ba zama ba tahiya gaba ɗai, sai ta ta ƙarshe. La yajlisu fi shay'in, bai zamna sam illa fi akhiriha. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin raka'a wannan kin. An rawaito wutiri wanda manzo Allah ke yi hakkaloli wajen shidda, yana raka ɗaya rak duk daren, yana raka uku daban-daban, in yi biyu sai shi ɗai, wadda yawanci mu ake yi ana cewa shafa'i da wutiri, to duka wutirin ne. Sannan kuma yana raka'a biyar, amma bai zamna kwata-kwata, sai ya zo da wutiri, sai ya zo ga ta ƙarshe sai shi zamna. Sannan shi na yin bakwai kenan, mutum na iya sallar raka'a bakwai. Wannan in yi bakwai ta takwas in yi tahiya, sannan sai bai sallamewa, sai shi ta tara, sai shi wannan kenan. Kenan ana yin bakwai, ana yin tara, ta taran bai wadda yake raka'a tara bai zaunawa, sai ya yi dukkan takwas tare, sai ya tahiya, sai tashi cika ya ɗaya kuma wuturi, kuma ga raka'a 10, 11. Na'am, 11, ko kai biyu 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 ka cika da ɗai, ko kai huɗu huɗu biyar. Na'am.
Qiyamul layl ta cikin watan Ramadan.
Na'am.
Akwai al-i'tikaf na bayan masjid.
Ban ji ba.
Qiyamul layl ta cikin
Masallaci ta falala, ta falala masallaci. Manzo Allah masallaci shi ke yi, amma ya bari masallaci saboda tsoron gar a fallanta ma al'ummar shi, kuma shi na tausaya ma al'ummar shi, saboda ka barinta masallaci. Lokacin kiran sallah yayi ba ko ishara ba. Na'am.
Na wannan hadisi na farko yana iya tambayar liman yana.
Eh,
Ana iya tambayar liman yana son.
a huɗu ba mu gaishe baya ba. Ga wanga ga da yawa ke da kai, ga istisqa'i, ga wannan, ga kuma da yawa da yawa ke da kai. Ana iya tambayar liman yana saman membari, kuma shi ma shi yana maka magana kamar da mai. Wallahu alam.